Labaran barka da asuba.
Da labaran zabi cewar Sanata Barau ya yi ƙarin haske kan dalilan da suka sa Kano ke karɓar bakuncin taron majalisar ƙungiyar ECOWAS a karon farko. Ƙungiyoyin ƙwadago sun ba da wa'adin makonni 2 ga jihohin da suka ƙi aiwatar da tsarin albashi mafi ƙanƙanta ₦30,000. Dangote ya koya kan yadda samun biza ta zuwa ƙasashe 35 a nahiyar Afirka ke kawo masa tarnaƙi wajen tafiyar da kasuwancinsa. Da ƙetare, Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya Allah wadai da buƙatar da gabatar gaban kotu na neman a cafke shi. Tare da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya, mai sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi, barkanmu da safiya. Yau take Talata, 13 ga watan Zulƙada, shekara 1445 bayan hijira tafiyan halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makkatul Mukarrama zuwa Madina, 21 kenan ga watan Mayu, shekara 2024 miladiya. Ga cikakkun labaran, mai karanta su Abdulmumin Abubakar Tsanyawa. Mataimakin kakakin majalisar ƙungiyar tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ECOWAS na ɗaya, Sanata Barau Jibrin, ya bayyana taron majalisar ƙungiyar da ke gudana yanzu haka nan Kano a matsayin wata dama ta kaiwa ga mutane tun daga tushe. Domin Kano na karɓar bakuncin taron majalisar ƙungiyar ECOWAS karo na farko a tarihi, inda taron zai ci gaba da wakana ran da zuwa ranar Juma'a 24 ga watan Mayun da muke ciki. Sanata Barau, wanda shine mataimakin shugaban majalisar dattawa, ya faɗa manema labarai a jiya cewar zaman majalisar zai kasance a fayyace ba tare da wani shamaki ba kan abubuwan da za a yi muhawara kansu. Ya ci zaman majalisar ƙungiyar ECOWAS ne zai ƙunshi ɗaukacin mambobin majalisar da bakin da a gayyata, cikin su har da 'yan jarida, a ci gaba da ganar taron na tsawon mako ɗaya wanda aka fara tun daga jiya Litinin. A wani ɓangaren ko, babbar kotun shari'ar musulunci mai zaman kanta Rijiyar Zaki a nan Kano ta ba da umarnin tsare matashin nan da ake tuhuma da cinna masallata wuta lokacin da suke tsaka da yin sallah asuba, wanda ya sanadin mutuwar mutane 14, zuwa gidan gyaran hali da ba da tarbiyya. Ana tuhumar sa da yawan amfani da wuta wajen jikkata mutane tare da aikata kisan kai, ko daga bisani ya amsa dukkanin tune-tune guda uku da ake masa. Mai gabatar da ƙara, wanda kuma shine kwamishinan shari'a na jihar Kano, Barista Haruna Isa Dederi, ya ce abin da ake tuhumar matashin babban laifi ne, a saboda haka kotun ta bashi damar samun lauyan da zai tsaya masa domin bashi damar da kundin tsarin mulkin ƙasa ya bashi. Mai shari'a Halhalatu Zakariya ya umarci magatakardan kotun da ya rubuta wasiƙa zuwa majalisar ba tallafin shari'a ta ƙasa domin samarwa da wanda ake ƙara lauya. Daga nan ne kuma ba da umarnin ci gaba da tsare shi har zuwa ran 31 ga watan nan na Mayu. Tacen Abuja kuwa, an yi garkuwa da wasu mutane 'yan garin Dawaki da ke kusa da yankin Kubwa Abuja, don birnin tarayya. A cewar ta majiya, an sace mutane 20 a lokacin da al'amarin ya faru, wanda ya fada zaman ɗarɗar a yankin. Shugaban cigaban garin Dawaki, Tun da Ibrahim, ya ce 'yan bindiga ɗauke da muggan makamai wanda yawan sai kai 50 da suka hada da maza da mata su yi da wani garin da shiga gidaje kimanin shida da ke wannan yanki. Da take tsokaci kan harin, mai magana da rundunar 'yan sandan birnin tarayya Abuja, Jasmine Ade, ta ce kwamishinan 'yan sandan Abuja, CP Benes Igwe, ya jagoranci tawagar jami'an 'yan sanda zuwa garin ta da yin musayar da masu garkuwar. Shi ma basaraken garin, Dr. Alhassan Musa Baba Cikuri, ya koka da 'yan bindigar suka kafa wani sansani a kusa da Dutsen Zuba da ke gab da garin Dakawa na jihar Niger, wanda ke kai mutum zuwa cikin wasu dazuka kusa da Buhari, inda ya kira gwamnati da ta gaggauta ɗaukar tsaron mataki a kansu. To hakan na zuwa ne yayin da mai shari'a yin kowar babbar kotun tare da ke Abuja ya ƙi amince da buƙatar mai sasantawa da 'yan bindiga Muhammad Tukur Mamu da ke neman a sauya masa wurin da ake tsare da shi daga hannun hukumar tsaro ta farin kaya DSS zuwa gidan ajiya da gyaran hali na Kudu da ke tsakiyar Abuja. Da yake yanke hukuncin ajiya, mai shari'a Eko ya ce gwamnatin tarayya ta na damuwarta kan yawan ɓalla gidajen gyaran hali da ake samu, wanda kuma shi ne babban dalilin da yasa ba za a amince da buƙatar tasa ba.
A wani ɓangaren ma, mai shari'a Bintan ya kuta babbar kotun tare da ke Abuja ta kori buƙatar da jagoran ƙungiyar IPOB Nnamdi Kanu shigar gabanta na neman ba da shi beli da kuma canza masa wurin da aka tsare da shi daga hannun DSS zuwa gidan gyaran hali. Mai shari'a ta ce wasu daga cikin bukatun da Nnamdi Kanu ya shigar gaban kotu ba cika wani kwararan hujjoji da za a amince da su ba. Ta ɓangaren turka-turka da kamun ma'aikata da gwamnati a Najeriya, gamayyar ƙungiyoyin ƙwadago na ƙasar nan da suka hada da NLC da kuma TUC sun umarci daukacin rassan su na jihohi da su ba da wa'adin makonni 2 ga jihohin da za su da suka gaza aiwatar da tsarin albashi mafi kankanta ₦30,000. Ƙungiyar NLC da TUC sun amince da ɗaukar wannan mataki ne yayin taron majalisar kolin su na haɗin gwiwa da suka yi a jiya. Kazalika sun buƙaci ɗaukacin rassan ƙungiyar da ma'aikata da ke jihar Anambra da tabbatar sun ɗauki mataki kan gwamnatin jihar muddin ta ƙi biya masu buƙatun su wanda ranar Alhamis mai zuwa. Taron na jiya na zuwa ne gabanin ganawar da ƙungiyar za su da kwamitin tsara sabon mafi ƙarancin albashi a yau, wadda baya ya gamu da tasgaro bayan da 'yan ƙungiyar suka fice daga wajen zaman sakamakon tayin da gwamnatin tarayya ta masa makon jiya na ba su ₦48,000 a matsayin sabon mafi ƙarancin albashi. To hakan na zuwa ne yayin da majalisar dokokin jihar Osun ta yake da wani ƙudurin doka ga gwamnan jihar Ademola Adeleke da ke neman yi wa masu riƙe da muƙaman siyasa a jihar ƙarin albashi. Shugaban masu rinjaye na majalisar, ɗan majalisar da ke wakiltar Edo ta Arewa, Kofowola Adeyemi, shi ne ya gabatar da ƙudurin yayin wani zaman sirri da majalisar ta gabatar. Ya ce rabon da aiwa masu riƙe da muƙaman siyasa jihar ƙarin albashi tun a shekara 2007, a saboda haka tsarin albashinsu bai daidai da halin da ake ciki yanzu ba na ƙalubalen tattalin arziki. Ya kuma ce ƙarin albashin bai shafi 'yan majalisar dokokin jihar ba, kasancewar gyaran albashin su ya ta'allaka ne daga majalisar dokoki ta ƙasa. Ta wani ɓangaren kuma, ɗan takarar shugaban ƙasa zaɓen da ya gabata ƙarƙashin jam'iyyar Labour, Peter Obi, ya bayyana damuwarsa kai da gwamnatin tarayya ke tafiyar da tsare-tsaren kuɗi a Najeriya. Ya koka kan yadda aka ware tsabar kuɗi naira biliyan 10 a cikin kasafin kuɗi a matsayin kula da wuraren ajiye motoci da wurin shaƙatawa majalisar dokoki ta ƙasa, yayin da ɓangaren ilimi a ƙasar ma ke nuna masa halin ko kula. A cikin jerin sakonnin da tsohon gwamnan Anambra ya wallafa a shafin sa X a ranar Litinin, ya ce akwai ƙarancin ba da kulawar da dace a ɓangaren ilimi ga makarantun sakandare zuwa manyan makarantu idan aka auna da tsarin da duniya take a kai. Ya ce a ƙa'ida yawan kasan da ake son samu na shiga manyan makarantu a duniya shine sama da kaso 55 cikin 100, amma a Najeriya yana kan matakin ƙasa da kaso 15 cikin 100, amma aka ware zunzurutun kuɗi naira biliyan 6 domin kula da wuraren ajiyar motoci a garin majalisar dokoki ta ƙasa, sai kuma wuraren shaƙatawa da aka ware masu naira biliyan 4. Kwamitin wucin gadi na zauren majalisar wakilai da ke bincikar musabbabin tsugawa siminti kuɗi a Najeriya ya bayyana rashin jin daɗinsa da yadda hukumar kare haƙƙin mai siye da siyarwa ta ƙasa ke yi yin aikin da ya dace na kare haƙƙin masu siyan siminti a Najeriya. Kwamitin ya aiki da sammace na ƙarshe ga ƙungiyar masu kamfanin samar da siminti a Najeriya bayan da suka ƙi amsa gayyatar su a karo na biyu. Kwamitin ya ce bai damu da umarnin da kotu ta bayar ba na hana yi wa 'yan ƙungiyar kutse. Shugaban kwamitin Jonathan Gaza shi ne ya ba da gargaɗi na ƙarshe ga ƙungiyar masu yin siminti ta ƙasa da sauran masu warwaki yayin ci gaba da zaman kwamitin da aka yi a ranar Litinin. A da cikin labaran barka da asuba, wasu 'yan matan Chibok da suka samu nasarar kuɓuta daga hannun mayaƙan Boko Haram da suka hada da Fashion Bulus da Messi Alfal sun kammala digirin su a wata kwaleji da ke ƙasar Amurka. Patience Bulus ta samu digiri ne a ɓangaren nazartar jinsi, yayin da Messi ta samu digirin ta ɓangaren nazarin zamantakewa a kwalejin Virginia ta Arewa da ke Amurka. Wata sanarwa haɗin gwiwa da gidauniyar Murtala Muhammad da ke tallafa masu ta fitar ta ce 'yan matan biyu sun samu tallafin karatu daga gidauniyar da kuma haɗin gwiwa da wani tsari na mai suna VSF wanda ya ba su damar kammala karatun su a ƙasar Amurka. Ƙarfe 6:09 ƙaramar hukumar Shanono da kuma Gwarzo nan jihar Kano, 5 kenan da mintuna 9 agogon GMT da Ghana.
Labaran barka da asuba ake sha kai tsaye daga nan Arewa Rediyo mita 93.1 zangon FM. Za ku iya tafka muhawara kan labaran da kuke ji yanzu yanzu a shafin Facebook kan Arewa Rediyo 93.1. Da ƙetare, Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya Allah wadda da buƙatar da mai shigar da ƙara na kotun hukunta manyan laifuka na duniya shigar a gabanta, wanda yake neman ta ba da sammacin kama shi tare da shugabannin ƙungiyar Hamas kan zargin aikata laifukan yaƙi a zirin Gaza. Netanyahu ya barranta ƙasarsa daga zargin da ake mata na aikata laifin kisan kyashi. Shugaban ƙasar Amurka Joe Biden ya goyi bayan kalaman Netanyahu ya yi, wanda ya ce bai kamata a riƙa haɗa Isra'ila da Hamas ba. Babban mai shigar da ƙara na kotun hukunta manyan laifuka ta duniya ICC Karim Khan ya ce akwai tarin hujjoji da za su tabbatar da cewa Netanyahu da ministan tsaron ƙasar Yoav Gallant su ne ke da alhakin laifukan yaƙi da cin zarafin bil'adama a zirin Gaza.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Attajirin da ya fi kowa kuɗi a nahiyar Afirka Aliko Dangote ya koka kan yadda yake fuskantar cikas a matsayinsa na babban hannun jari, kasancewa yana buƙatar samun biza 35 a fasfo ɗinsa na Najeriya domin yin balaguro zuwa ƙasashe daban-daban da ke cikin nahiyar Afirka. Dangote ya ce ba shi da lokacin da zai riƙa zuwa ofisoshin jakadanci domin samun biza, wanda ya bayyana haka a matsayin babban ƙalubale da yake fuskanta. Da yake jawabi a wajen taron shekara-shekara na shugabannin Afirka da aka shirya a birnin Kigali na ƙasar Rwanda, Dangote ya ce takwaransa na ƙasar Faransa, shugaban kamfanin Total Energies Patrick Pouyanné, baya buƙatar samun biza 35 a fasfo ɗinsa na Faransa don samun damar shiga ƙasashen Afirka.
Za ku saurari labarin wasanni.
Sabon mai horas da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool Arne Slot ya ce abu ne mai wahalar da wahalar gaske mutum ya iya amsa ta samun damar yin aiki a manyan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta duniya bayan da aka tabbatar da shi a matsayin sabon mai horas da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool. Red Sani ce da yarjejeniyar biyan fan miliyan 9.4 kenan ga ƙungiyar Feyenoord a watan Afrilu bayan da aka bayyana mai horaswar ɗan shekara 45 a matsayin wanda zai gaji buzun Jurgen Klopp. Klopp, wanda ya jagoranci Liverpool tun watan Oktoban 2015, ya bar ƙungiyar ne bayan nasarar da suka yi da Wolves a wasan ƙarshe na kakar wasa ta bana ranar Lahadi. Bayan wasan, Bajamushin mai shekara 56 a duniya ya kira ga magoya bayan Liverpool da su mara wa sabon mai horaswar su Arne Slot baya. Kwantaragin shekaru 3 na Slot a Liverpool zai fara aiki a hukumance ranar 1 ga watan Yunin bana.
Sai kuma hasashen masana yanayi.
Daddare Allah tsakar ranar yau da birnin Kanon Dabo da Katsinan Dikko za su kasance ne cikin takewar rana bisa ma'aunin Celsius na 43, yayin da Maiduguri a Borno da Damaturu a Yobe za su kasance cikin ɗumi bisa ma'aunin Celsius na 43. A kudancin Najeriya, Asaba, Delta da Enugu za su kasance ne cikin gajimare bisa ma'aunin Celsius na 33, yayin da Akure can Ondo da Badun Oyo za su kasance cikin sanyi bisa ma'aunin Celsius na 32. Idan muka bar gida Najeriya, birnin yayin da Kamaru da Dakar a Senegal za su kasance ne cikin hadari bisa ma'aunin Celsius na 32 da kuma 29.
Labaran abubuwan da suka faru a rana mai kama da ta yau.
A rana mai kamar ta 21 ga watan Mayu 1994 aka rantsar da Bakili Muluzi a matsayin zaɓaɓɓen shugaban ƙasar Malawi na farko bisa tafarkin demokuraɗiyya. Kazalika rana irin ta amma shekara 2009 aka ƙona wasu mutane 11 da suka haɗa da mata takwas da wasu maza uku da ake zargi da yin maita a ƙasar Kenya. Da ƙarshe a irin wannan rana ta shekarar 1991 aka kashe firaministan ƙasar India Rajiv Gandhi sakamakon fashewar bam a lokacin yaƙin neman zaɓe. Katakan labaran barka da asuba sun kammala, sai dai kafin na sallama ga bitar kanunsu. Sanata Barau ya yi ƙarin haske kan dalilan da suka sa Kano ke karɓar bakuncin taron majalisar ƙungiyar ECOWAS a karon farko. Ƙungiyar ƙwadago ta ba da wa'adin makonni 2 ga jihohin da suka ƙaiwatar da tsarin albashi mafi ƙanƙanta naira 30,000. Dangote ya koka kan yadda samun biza ta zuwa ƙasashe 35 a Afirka ke kawo masa tarnaƙi wajen tafiyar da kasuwancinsa. A ƙetare, Firaministan Isra'ila ya Allah wadda da buƙatar da gabatar a kotun hukunta manyan laifuka ta duniya na neman a cafke shi. Ɗanyen kasko baya kai ruwa ban ɗaki. Ɗanyen kasko baya kai ruwa ban ɗaki, karin maganar ke na wannan rana Talata. A madadin sashin labarai da al'amurai da kullum na Arewa Rediyo, Kola Wale Omoni ne ta ce labaran, Muhammad Fadil Salihu ne sarrafa na'ura. Suna na Abdulmumin Abubakar Tsanyawa, barka da safiya.